Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai idan kana da rai ka dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu su sa ka farin ciki, wasu kuma su sa ka hawaye. Kamar yadda wasu marasa tsoron Allah suka tattakura suka makama wata mai taɓin hankali ciki a unguwar Abakwa cikin garin Kaduna. To biyo bayan yawace-yawacen da wannan mai taɓin hankali take yi da wannan ciki, haihuwa yanzu ko gobe. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya, ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da wannan mai taɓin hankali.
To yanzu gashi mun ganki da ciki, to ya aka yi wannan cikin?
Ba yanzu ba ne fa ke kallo, tun bara ne ke kallo, ko an yi shekara 1 ko shekara 2 ko 3. Ba yanzu ai suka kore ni ba.
Suwa suka miki cikin?
Inda nake kwana ne irin nan gurin ko shaguna suka ba kowa ke kallo.
A nan wurin ya miki cikin nan? Ok, inda ba kowa ke kallo?
Inda babu kowa ne, idan suka babu kowa ke kallo, to inda nake kwana irin gefen titi ne. To nan suke zuwa sai in suka ga ba kowa nan suke zuwa ke kallo. Su ce wasu su ce sai sun ke kallo. Wasu dai a Tudun Wada su kai ni asibitin dai Tudun Wada ke kallo. An su ba abin da suka man ke kallo, sun dai duba ni amma sun wasu na shawar haihuwa ne, sun ce ai ba haihuwa ba ne amma.
Waye kai ki asibitin Tudun Wadan?
A wannan wani masallaci na ce ma abin nan ya muke kallo.
Amma ki za ki iya gane waɗanda suka miki cikin?
Ko ma na nuna za su ce ai, ko na nuna za su ce ai ƙarya nake yi su.
Za su ce ƙarya ne? To daga bisani kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma musamman game da halin da suka hangi wannan baiwar Allah na ciki.
Sunana Sha'ibu. Gaskiya dai da na ganta dai hankali na tashi ba kaɗan ba, saboda mene? Na ganta dai kusan shekarunta dai ba wani mai yawa ba ne, sannan gashi ba ta da cikakken hankali, sannan kuma ga ta da ciki renge-renge. Wannan cikin za ka gan shi dai ya girma da alama da gaskiya za ta iya haihuwa a kowane lokaci. To gaskiya hankali na ya tashi sosai, na tsona ina ta tunani ta ina ya kamata in ɓulla, ta ina ya kamata in ɓulla ne. To sai na kira wani abokina Malam Yahaya Musa Alfallati wanda yake unguwar Rimi, sai na tambaye shi cewa ko akwai wasu ƙungiyoyi da yake tunani ne ya kamata a haɗa su da wannan baiwa Allah, ko akwai taimako da ya kamata su yi mata ne. Sai ya ce a ya kamata in nema DITV. Na ce to akwai abokina a wurin, Anas Garba Gusau. Sai na kira shi a waya na ce mishi to ga dai halin da na ga wata baiwan Allah tana ciki. To su dai da yake dai a gidan TV ne da rediyo wanda yake mai albarka, wanda ko ina ana sauraron sa a faɗin duniya. To shi yasa na kira shi na ce ya zo ya dan duba ya gani wataƙila in akwai abin da ya kamata a yi domin a taimaki wannan baiwan Allah. Gaskiya duk inda ta samu tana kwana, saboda ni na taho da safe na ga mace a kwance a daidai layin operation yaƙi ɗin nan daga bakin Total ɗin ka gangaro. To sai nake ta duba nake cewa to wannan ko ce oho. To bayan na iso nan railway station sai kuma kawai sai na ganta ta zo da ciki. To kuma sai nake ji mutane suna cewa ai bata da hankali. To ni a tunanin da ne ko kuma irin maganar da muka yi da malam ɗin zai ce ba mamaki wataƙila sihiri aka yi mata ko kisha ta koro ta da cikin, ko kuma ba mamaki a'a ta daɗe da samun wannan laluran, wasu ne ko marasa tausayi ko imani suke mata wannan ɗanyen aiki. Gaskiya dai wannan abun na farko akwai rashin tausayi da rashin tsoron Allah. Rashin tausayi da rashin tsoron Allah shine abin mafi girma akan irin waɗannan abubuwan. Wasu kuma kauce ma hanyar Allah, bin hanyar shaidanu, wataƙila za su je wurin bokaye ne a ba su wani laƙani a ce in suka sadu da irin waɗannan mutanen to za su yi kuɗi ko wasu abubuwa makamanta haka. Gaskiya dai abin babu dai tausayi da tsoron Allah a cikin al'amarin kawai gabaki ɗaya. Gaskiya mu ji tsoron Allah, saboda ita rayuwar nan ƙwaya ɗaya ce, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa kowace da ta ɗanɗani mutuwa, sannan kuma za mu je mu iske duk abin da muka riga muka shuka. So ya kamata gaskiya mu tunani mai kyau, saboda ba mu san yaushe za mu mutu ba. To rayuwar duniyar nan ba komai bace ba sai ɗan ruɗu kaɗan, lokaci kaɗan ne. To ya kamata a ce mu yi tunani, in muna tunanin lahira muna tunanin Allah, za ga duk marage irin waɗannan abubuwan haka.
To ni dai na santa tana zuwa nan tun ba ta da ciki har ya zo tana da ciki, ta zo tana zuwa da ciki. Kuma baiwa Allah ne da ka ganta ka ga mahaukaciya, ba ta da hankali. Yau ma ta zo nan tana jin yunwa kamar alamun ma tana naƙuda. Kuma duk inda magariba ta mata a nan take kwana. To gaskiya tsakanin da Allah wannan zalunci ne, ba ƙaramin zalunci ba. Duk sanda kaga baiwa Allah nan sai ka yi kamar kai mata kuka, akwai zalunci a ciki sosai. Sai dai Allah ya sa kayya kawai. Eh to gaskiya tsakani da Allah ya kamata a ce da za a ganta a tsare ta ta haihu a bata kula. Saboda tana buƙatar taimako sosai gaskiya.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke aikata irin wayannan mummunan aikin za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.